Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel na Zamani Channel. A yau ma kamar kullum ina ɗauke ne da wasu steps da zan nuna maku, wasu hanyoyi da zan nuna maku ku je ku yi rijista a wata exchanger XT kenan da xt.com. Wanda in sha Allah idan ka yi rijista kuma ka yi following ɗin steps ɗin da na nuna maka, in Allah ya yarda bayan ka gama za ka samu kyautar $40. Amma bai zama lallai dole sai ka samu $40 ɗin gaba ɗaya ba, za ka iya samu daga $10 ne har abin da ya sama. In kuma Allah ya taimake ka ka da nasara ko sa'a, za ka iya samun $40 ɗin a lokaci guda. Wannan hanyoyi da zan nuna muku ba masu wuya ba ne ba, masu sauƙi ne, don haka ku biyo ni sannu a hankali in nuna muku su. To da farko abin da za ku fara yi shine za ku shiga browser ku ta Chrome ko kuma Opera Mini, kai duk ma dai wata browser da kuke aiki da ita. Za ku zo wurin search or type web address ɗin nan, ga nan na yi typing ɗin shi. Akwai link na nan da za na ajiye ƙasan bidiyon, dole ta cikin shi za ku shiga ku yi register. Referral link ne kuma ni ma ba nawa ba ne ba, amma dai dole sai idan mutum ya yi register ta referral link ɗin sannan zai samu dama samun free $40 ɗin nan. Ga nan za ni pasting nashi, idan copy ne kai za ka yi pasting. Idan kuma direct daga can ne ka danna zai wuce da kai ta cikin browser. Gashi nan wajen na yi pasting, zan danna OK zan wuce. Gashi nan, yauwa, ga nan ya buɗe register. To kamar dai kowane exchanger kuka sani ko kuma in ce kowane exchange, yes, haka ne. Za ka yi wurin register suna ba ka dama ka yi aiki da email ko kuma phone. Kamar yanzu kun gani gashi nan wajen ne email ne suka bani, gashi nan kuna gani phone ko phone, ban san wane ne zan yi aiki da shi, ya danganta ga kai wane ne kai choosing, ga email ga phone. So idan da email kai choosing za ka yi aiki nan wajen, gashi nan wajen inda na yi danna dot ɗin nan, za ka sanya email naka, sannan za ka zo ƙasa ka yi choosing password gashi. Amma wurin choosing password ɗin, please, ya kamata mutum ya yi choosing strong password wanda kuma ba zai iya manta ba. Kada ka sanya weak password wanda zai ba mutane damar da an yi guessing nashi ya kama. Nan kuma za ka ƙara confirming ɗin shi password ɗin gashi nan wajen. To idan kai wannan ne za su tura maka, ga nan za ka danna wannan get code ɗin bayan ka sanya email ɗin naka. Za ka danna get code, za ka koma can email ɗinka, za su tura maka verification code, za ka ɗauko shi sai ka yi pasting a nan wajen. Bacin ka yi pasting a nan, za ka dawo nan wurin, ga nan inda kuka ga invitation code optional ɗin nan, amma akwai wasu code cikin shi, wannan babu ruwan ku da shi, za ku ƙyale shi za ku wuce, saboda wannan shine zai baka damar samun kyautar $40 ɗin da za su raba idan an kammala wannan registration, idan period registration ɗin nan ya ƙare. To daga nan bacin ka gama za ka zo ka yi clicking ɗin terms and condition ɗinsu gashi nan wajen. Da ka yi clicking na sign up, matsayin ka yi register kenan. To haka ma idan da phone number ka cike za ka yi, ka gani gashi nan, bari ka gani gashi nan iyakarka, ka ga duk procedure iri ɗaya ne, sai dai bambancin guda ɗaya ne. Inda shi daga nan wajen za ku ga gashi nan wajen wurin phone number ne, amma wurin country code ɗin nan ba na Najeriya ba ne ba. To abun da ya kamata ka yi nan wajen shine za ka yi clicking ɗin wurin inda code ɗin ne yake +852 ɗin ne yake, za ka yi searching ɗin ƙasar Najeriya. Idan ma ba ka da wannan, za ka zo wurin search bar ɗin nan ka danna NGN kenan, Nigeria. Ok, to ba zai hito ba sai dai ka rufe ƙasa Najeriya kenan gaba. A NGN ɗin, NGN Nigeria kenan. To ba zai yi wannan ba sai dai in danna Nigeria kenan. Full Nigeria name. Yauwa, gashi nan na sanya full name na Nigeria. Gashi nan yayi appearing. To ƙoƙarin da za ka yi, za ka dawo nan wurin ka sanya number wayarka. Ba lallai dole sai ka fara da zero ba. Kana iya cire zero farko kawai ka sanya kingin lambobin, kamar za ka bi process ɗin gaba ɗaya kamar yadda ka bi na email gaba ɗaya. To bacin ka danna ka gama register, the last thing ko kuma Abun da ya kamata ka ƙara yi kenan, the next step shine ka dawo nan wurin, gashi nan wurin inda gashi nan wurin nan ƙasa, in kai scrolling ga na wurin XT app, gashi nan wajen, ka gan shi nan na yi na zaga. Nan idan ka yi clicking nashi direct, bari mu danna ku gani download, ga download nan wajen mun danna, bari ku gani yau. To gashi nan ya buɗe. Idan Android kake aiki da shi, idan kuma ta Play Store za ka iya, idan Android kake aiki da shi za ka iya downloading ɗin shi ta Play Store ko kuma ka yi downloading ɗin shi direct daga nan website ɗin nasu. In kuma iPhone ne, gashi nan za ka iya shiga App Store ko kuma ka tai TestFlight. Amma kamar ni yanzu mafi a'ala dai dama ka biyo ta link ɗin nan, in ka biyo direct za ka san in original application ɗin ne za ka ɗauko, saboda ka san Play Store akwai applications ɗin da za ka gani masu suna kusan iri ɗaya da ka rasa gane wane ne original. To amma idan ka biyo ta shi Play Store ɗin lafiya, ta website ɗin lafiya lau za ka gane shi wannan ɗin. To amma yanzu gashi nan na danna ta Play Store za mu shiga. Za ka yauwa, to gashi nan xt.com buy and sell Bitcoin. To ni nan na riga na yi download ɗin shi, amma ga waɗanda ba su yi download ɗin shi ba za su yi downloading nashi. Bayan ya installing sai ka danna open ka buɗe shi. Gashi nan muna jiran shi ya buɗe. Yauwa, to bacin ka buɗe shi ne gashi nan, saboda na riga na gama register komai, kai ma can ka yi register. Abin da kawai ya kamata ka yi shine za ka yi login na account ɗin naka. Idan ka yi login, ƙoƙarin da za ka yi ga nan daga left hand side ɗina sama kenan in sha Allah, da ka zo ka danna shi wurin hoto, ga nan kamar profile haka, za ka danna shi. In ya buɗe za ka dawo, abun da za ka yi step na biyu kenan a ciki shine ka dawo nan wurin kai KYC, gashi nan wajen KYC, ga nan ina nuna muku KYC authentication, know your customer kenan, saboda babu yanda za su yi su rarraba wannan ɗin dole sai ka KYC. Za ka buɗe shi verification. Gasu nan suna da two level verification, level one and level two. Shi level one idan ka yi za ka gani ga nan suna da deposit a fiat nasu no limit, kuma withdraw za ka yi withdraw ɗin 500 USD a day. In kuma a ɓangaren cryptocurrency ne, shi ma dai deposit ɗinsu ba su da limit, kawai sai wurin withdraw ne da suke da 2000 USD a day. Sai level two advanced authentication yawa, za ka ga su ma fiat ɗinsu no limit ne, amma withdraw nasu 500,000 USD per day. Sai kuma a ɓangaren cryptocurrency shi ma dai deposit no limit, a wurin withdraw ne suke da 10,000 USDT a day. So abun da kawai ake buƙata shi a level one primary authentication shine abun kana buƙatar ID card ɗinka, document ɗinka na national ID card, national identity number NIN kenan, ko kuma voters card, sai kuma portrait photo da za ka ɗauka idan ka gama wannan. Shi kuma a level two shine ma suke buƙatar video kenan, za ka yi selfie video wanda za su yi verification naka. To bayan ka yi ne ka ga kamar yanzu nan na yi level one ne ko kuma ko shi ka yi kaɗai ya ishe ka. Ƙoƙarin da za ka yi idan ka yi ka gama, in sun yi verification, Allah sa sun yi verification, sun yi verify naka, shine za ka fito sai ka dawo ka zo wurin finance. Ga nan wajen kuna gani daga ƙasa wurin wannan options ɗin na ƙasa, gasu nan wajen muna da home, muna da market, trades, futures da kuma finance. To za ka dawo wurin finance, nan ne kake da wurin total asset naka. To ƙoƙarin da za ka yi idan kana da wata exchanger can daban, za ka shiga can wajen ka turo wani coins naka, ko dai USDT ko BNB ko Tron kai a ok ko Tron ko XLM, duk dai wani coins naka wanda kake da shi wanda ya kai darajar $10 ko sama da haka, za ka zo ka yi depositing nashi a ciki. Kowa dai ya dai san yadda ake depositing ɗin coins daga wata wallet zuwa wata wallet. To bacin ka yi, idan ka zo in ba USDT ba ne ba ka turo, in wani coins ne ka turo wanda su ma nan suna spot ɗin shi, sai ka saida shi. Sai ka zo ka samu ka buɗe spot wallet ɗinka, ka zo wurin market ka samu wani coins ka saya.
Wani coins dai da kake ganin dai wanda ka yadda da ingancin shi, ka sayi na $10 nan. To bacin ka sayi na $10 nan, a take yanke ma in ka sayi shi kana iya saida, ka dai yi trade da ita kuma ka turo ka yi trade da ita. To the next step, abun da ya rage maka na samun shi wannan ɗin nan kyautar nan, shine kullum duk safe ana so ka ɗauki one week kullum kana log in, ko da da safe ne, ko da da rana ne, ko da da daddare ne, ko ma wani lokaci dai ne dai kai ka samu free time ɗinka, za ka ɗan iya shiga dai ka ɗan jujjuya dai ko ya ne dai kaɗan ka samu one week ace kullum sai ka shige ta, kullum ka shige ta, kuma ba sai ka wani daɗe ba, from 30 seconds to 1 minute. Idan dai ka yi shi za ka ga lafiya lau, ba ka da wannan, ka dai ɗauki wannan one week ɗin kana yi. To bacin duk ka gama abun nan da ake yi, in sha Allahu ka dai ɗauki one week ka bi wannan steps ɗin. Na farko, ka register through the referral link wanda na ɗora. Na biyu, ka yi KYC. Na uku, ka turo coins daga wata exchanger. Na huɗu, kaga ka saida kuma ka sayi wani coins daga nan ciki, ka yi trading kenan kuma ka saida. To na huɗu ko biyar kenan, za ka dinga login na shi xt.com wallet ɗin kullum har na tsawon sati guda. Idan Allah ya taimake ka kai wannan, za ka samu ko yani za ka samu sa'a daga $10 zuwa $40 da shi wannan ɗin nan zai ƙare lokacin da za su yi hidda sunayen winners ɗin. In Allah ya taimaka za ka kasance ɗaya daga cikin winners ɗin from $10 to $40. Ya danganta ga yanayin activity ɗinka, ya danganta da wannan. So amma mind you, idan ka turo shi coins ɗin da za ka yi wannan ɗin da shi, make sure gaskiya ba ka buƙatar shi don yanzu, saboda idan ka je withdraw, mostly minimum withdrawable asset nasu shine USDT, za ka gan shi sai ya kai $50 kafin ka yi withdrawing nashi. Shi ma irin haka Tron ne, shine da Tron da XLM sai ya kai na $30. To kaga gaskiya yana da buƙatar a ce kana da 'yan kuɗaɗe masu ɗan ƙwari da za ka sanya masu wanda za ka dinga monitoring a hankali. Kuma wani abu mafi daɗi a wannan exchange shine kamar waɗanda suke scalpers, wannan exchange tana ba su dama wurin kawo tokens masu volatility wanda anytime suna ɗan hawa suna sauka kuma ana ɗan samun wani riba da su. Kaga kamar yanzu dai ga wani na OGN har yayi plus 17%. So haka in ka ɗan iya technical analysis ɗinka, za ka iya ɗan diba coins masu volatility masu kyau da kuma low market cap yanda za ka ɗan shige su ka ɗan samu 'yan riba ka da su ko da a rana ne, kuma ka yi ka saida ka samu 'yan ribar ka. Wannan shine abun da za ni nuna muku, kuma in Allah ya yarda kamar yadda dai na faɗa muku, 'yan hanyoyin 'yan kaɗan ne ba wasu masu yawa ba. Hanya ta farko, ka yi following through the link wanda na ɗora a description na video ɗin, ka yi register ta ciki. Abu na biyu, ka yi tabbatar ka yi KYC verification, sun yi approving ɗinka. Abu na uku, ka turo coins daga wata exchange zuwa na wannan. Abu na huɗu shine ka saida kuma ka zo nan spot wallet ka yi trading da wannan kuɗin. Kaga four kenan. Na biyar kuma, ka kasance kullum kana ɗan buɗe exchange kana ɗan yawo ciki, ba ka nan ba ka can, at least ka samu 30 minutes to or at least ka samu 30 seconds a ciki zuwa 1 minute. In Allah ya yarda in kai haka na tsawon sati guda, ka cika duka wasu sharuɗoci da suke buƙata, kuma za ka kasance cikin waɗanda za su samu wannan kyautai da za su raba. Wannan shine ƙarshen bidiyo tawu, kuma kar ku mance ku danna mana subscribe. Idan kuna da wasu tambayoyi ko gyara, ku tabbata da kun ajiye mana su a comment section, kuma za ku iya ajiye mamu wani abu da kuke so mu yi muku bidiyo a kan shi. In Allah ya yarda idan muka samu lokaci za mu yi ma kowa bidiyo da ya buƙata. Mun gode. Sai kuma akwai magana dai da nake so in ƙare ta ƙarshe, ka tabbatar da na cewa idan ka zo withdraw a ita wannan wallet da exchanges nan, dole in dai USDT za ka hidda sai ya kai minimum. Na gaya muku minimum shine $50. Dan kada mutum ya je ya maƙale ya zo ya ce a yi zamani challenge, daga nan ya zo ya ji shawara ya sanya kuɗin shi kuma sun maƙale. To gaskiyar magana sai ya kai $50 ake iya hidda. Idan kuma XLM ne ko kuma Tron, shine minimum na $30. So wannan Abu ya zan ce kenan, ya danganta ga shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan mutum yana da wani ɗin da zai yi lafiya, idan mutum yana da 'yan dalolin da zai sanya lafiya lau, bai da matsala kamar irin manyan traders. Amma kamar mu dai da ƙanana haka, abu ne dole sai da lissafi. Na gode, na gode, sai anjima.